بسم الله الرحمن الرحيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أجئتنا لتافكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أريكم قوما تجهلون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar Asabar 25 ga watan uku shekara 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsir da muka fara a wannan wata na Ramadan. Yau muna darasi na nawa? Yau muna darasi na uku, kuma idan ba a manta ba a jiya muna cikin Suratul Ahqaf. Wato mun fara kissar wazkur aka adin iz anzara qaumahu bil Ahqaf. Dan haka za mu tashi qalu aji'tana, kamar da Alaramma ya karanta, zai kuma ƙara karantawa.
قالوا أجئتنا لتافكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
To can da Allah ya ce wazkur Muhammad, ka tuna akha adin, dan uwan Adawa, shine Annabi Hud. Iz anzara qaumahu bil Ahqaf, lokacin da ya gargaɗi mutanensa waɗanda suke wani wuri da ake cewa al Ahqaf, kamar da muka ce wani wuri ne inda ke da tudu na rairayi. Wa qad khalatin nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah. To da shi Annabi Hudu ya masu wa'azi, kalu sai suka ce yanzu kai Hudu aji ita na ka zo mana ne litafi kana don ka karkatar da mu an alihatina, ka raba mu da gumakanmu. Suka ce to fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, ka zo mana da abin da kake mana alƙawari na azaba in dai kai kana daga cikin masu gaskiya. To abin da ka ce Allah na da shi in an ƙi bin shi na azaba, to ka ce ya kawo ta. Ka ji manya. To yaya?
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أريكم قوما تجهلون.
Qala, shi Annabi Hudu sai ce innamal ilmu indallahi, ai ilimi a wurin Allah yake. Idan kun cancanci a yi maku haka, Allah shi ne zai gani ya dace ya maku haka ya maku. Ya ce iyakata ni wa uballigukum, ina isar maku ma ursiltu bihi, abinda aka aiko ni da shi, walakin ne arakum qauman tajhalun, sai dai ina ganin ku mutane da ke jahilta yadda lamarin Allah yake. Maimakon in kun yi imani ga sakamakon da za a muku, in ba ku yi imani ba ga sakamakon da za a yi maku. Saboda haka idan ma ba ku yadda ba to kar ku roƙo azaba mana, ku roƙo rahama. Ya ce yaya?
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Falan ma ra'auhu, lokacin da suka ga azaban nan kuwa, wato aridan a matsayin hadari, suka ganta kamar hadari ne. In aka ce arid yana da bambanci da as-sahab. Sahab girgije da zai taso tun daga ƙasa ya ta tafiya har ya je sama. Aridan kuma wanda baka yi aune ba, kawai dai ka gan shi tsakiyar gari, baka ga sadda ya taso ba ma ya hado da kaɗan da kaɗan har ya kai can. Sai Allah ce ko da suka ga azaban nan kawai kamar girgije, mustaqbil awdiyatihim, wato tana mai fuskantar kwaruruwan su kamar za a yi ruwa ne ya gudana a cikin kwari da kogi. Kalu sai suke tsammanin hadari ne, suka ce aridun mumdiruna, wannan ai hadari ne wanda zai mana ruwa. Allah ce bal ƙarya kuke, ba hadari ba ne, huwa masta'jaltum bi, abinda kuke neman gaggawa shi ne na azaba. Ba kun ce fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, Ba kun ce in dai abin da Annabi Hudu yake faɗi gaskiya ne to a zo muku da azaba ba, to azaba ce. Saboda haka rihun fiha azabun alim, iska ne wanda cikin shi akwai azaba mai raɗaɗi. Kuma yadda iskan yake,
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Ita wannan iska tudammiru kulla shay'in, tana darkake komai in ta tadda shi, bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta. Saboda haka iskan in ta tadda, in dan adam ta tadda, in dabba ta tadda, duk wani abu da ya sha gabanta to za ta darkake shi ne. Sai aka waye gari fa asbahu la tara illa masakinahum, sai suka waye gari baka ganin komai sai gidaddajin su, sai dai a nuna a ce nan kuhon wane ne, nan kuma inda su wane suka zanna ne, Allah ya gama da su. Ya ce kazalika najzil qaumal mujrimin, haka muke sakan kawa mutane masu laifi. Allah shi kare mu. Ya ce
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce su fa wala qad makkannahum, wato Adawa da Samudawa, mun ba su matsayi fi ma in makkannakum fihi, irin matsayi wanda ba mu ba ku irin shi ba, da lafiyarsu da nisan kwanansu da ƙarhi da Allah ya ba su, kowa ba ku irin shi ba. Waja'alna lahum sam'an, an sanya musu wani irin ji na musamman, wa absaran, an sanya musu gani na musamman, wa af'idatan, da tunani na musamman. Amma fa ma agana anhum sam'uhum, jin nasu bai masu amfani ba saboda ba su yi amfani da shi wajen gane gaskiya ba. Wala absaruhum, haka ganin nasu bai masu amfani ba. Wala afidatum, haka tunanin nasu bai masu amfani min shay'in, amfanin komai ba. Iz kanu yajhaduna bi ayatillah, lokacin da suka kasance suna jayayya da ayoyin Allah. Kenan jayayyar da suka riƙa yi da ayoyin Allah ya nuna duk wancan abun baiwar da aka yi musu ta tashi a matsayin asara. Saboda haka kai ma yanzu duk abun da Allah ya yi ma na baiwa, lafiya ce Allah ya baka, kwanciyar hankali Allah ya yi maka, mulki Allah ya baka, wadata Allah ya baka, ilimi na kimiyya Allah ya hore maka, a duk abun da Allah ya maka in ka riƙa jayayya da ayoyin Allah to wannan abun bai ma amfani ba. Sai Allah ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna yi na izgilanci sai ya faɗa masu. Yace yaya?
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Allah ce wala qad haqiqa ahlakna ma hawlakum min alqura, mun halakar da waɗanda suke gefen ku, wato min alqura na alƙaryoyi daban-daban. Ga abin da ya faru da Samuda wanda aka faɗi tun ayoyin baya, ga na Adawa da yanzu nan aka faɗi, ga mutanen Annabi Musa. Allah ce wa sarrafnal ayati, kuma mun jujjuya ayoyi, mun buga maku misali. Irin abin da ake nufi sarrafnal ayati, a baka labarin wasu mutanen kirki da suka yi aikin kirki ga sakamakon da suka samu, wasu miyagun bayi da suka yi mugun aiki ga sakamakon da suka samu. A buga maka misalai iri-iri. Allah ce mun buga masu wannan misali da Allah yarji'una dan su dawo kan titi. Yace yaya?
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Allah ce to allazina takhazu min dunillahi qurbanan alihatan, waɗanda suka riƙa koma bayan Allah na gumaka, suna ganin su za su kusantar da su ga Allah, to falaula nasarahum, dan me ba su taimake su ba? Allah ce bal dallu anhum, rannan a lahira sun ma ɓace masu, wa zalika ifkuhum, wannan kiran ƙaryansu ne kawai, wa ma kanu yaftaruna, da abin da suke faɗi na ƙiri faɗi. Yace yaya?
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا.
Ko kaifa. Gidan biyu.
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Allah mai girma da ɗaukaka nan wani tarihi ne zai ɗauko ya bamu.
Wato kamar yadda mu al'umman mutane muka yi imani da Ƙur'ani, sai Allah ke gaya mana to akwai wani jinsi na aljanu, su ma aljanun nan halitta ne kuma sun yi imani da Ƙur'ani. Kamar yadda mu Annabi Muhammad shine annabinmu, to su ma kuma Annabi Muhammad ɗin shine annabinsu. Saboda haka da mu da aljanu annabinmu ɗaya, littafinmu ɗaya. Saboda haka kenan wannan ƙur'anin da ke hannunmu shine hannun wa? Shine hannun aljanu. Kenan annabin da ya ba mu ƙur'ani kuma ya karanta wa aljanu ƙur'ani sun yi imani. To sai dai an samu wani abu. Su kuma mutane bayan ƙur'anin da aka ba su sun rubuta nasu littattafan sun haɗa da ƙur'ani. To da ka ba mu mu mutane, ka ba aljanu nasu? Sannan su kuma aljanu to ina nasu da suka yi, tunda ai tare aka ba mu littafin, mu an ba mu ƙur'ani su ma an ba su, to ina ƙawaidinsu, ina akdarinsu, ina ishimawinsu, ina iziyarsu, ina risala, ina kurɗabi, ina sarmaƙandi? Kaga tun nan magana banza ta shigo, tunda kaga mu rena mu kai da kai littafin sai ka ba mu. Kuma duk sanda aka buga littattafan naka ana kaiwa ne kasuwar Kurmi a saida, haka ne? To ina kasuwar aljanu, ina kake kai musu suna saye? Saboda haka shi ma annabi da aka ba Qur'ani shi fa bai ma san aljanun sun saurara ba. In ya zo yana wa'azin aljanun za su zo su saurara su yi imani har su je su gaya wa mutanensa, amma shi bai ma san an yi ba sai da Allah ya yi masa wahayi. Allah ce wa iz sarafna ilaika, tuna lokacin da muka juyo maka nafaran minar jini, wani gungu na aljanu, yastami'una alqur'ana, suna sauraren qur'ani. Kana cikin wa'azi da alqur'ani, aljanun nan su kuma suka zo. Yusuf Suleiman, ka ce ma yaran nan su yi shiru don Allah. Falamma hadaruhu, lokacin da suka matso kusa da inda ake wa'azin, ƙalu, sai wasu waɗanda suka fi sauran natsuwa suke gaya ma yaran cikinsu suka ce musu an situ, ku yi shiru. Falamma qudiya, ana gama wa'azin, wallau ila qaumihim munzirin, sai suka juya wurin mutanensu suka ci gaba da yin wa'azi. Sun ji wa'azin Annabi Muhammad har sun yi imani, kuma har sun tafi wurin al'ummarsu su ma sun ci gaba da wa'azi. Duk abin da suka ji wurin Annabi sun riƙe, su ma sun zo suna gaya wa mutanensu. Shi Annabi Muhammad din bai san an yi ba. Ya aka ya sani? Sai da aka yi mai wahayi, aka ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushd fa amanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahadan wa innahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Sai da aka gaya mashi, ake ce mashi to a wa'azin nan da kake ga aljanu nan sun zo sun yi imani. To sai Allah ya kaito daga cikin wa'azin da aljanun suka yi wa ‘yan uwansu, ya gaya mana yadda suka ce masu. Ya ce yaya?
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Ka ji magana. Ƙalu, sai aljanu suka je suka ce ya ƙaumana, ya ku mutanenmu, inna sami'ina kitaban, lallai mu mun ji wani irin littafi mai mu'ujiza da buwaya. Suka ce unzila min ba'di Musa, an saukar da shi ne bayan wucewan Musa. Kuma musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata duk wasu littattafai na annabawan baya waɗanda aka saukar kafin zuwan shi. Kuma shi littafin ya hadi ilal haƙi, yana shiryarwa zuwa ga gaskiya, kuma yana shiryarwa wa ila ɗariƙin mustaqim, zuwa ga titi miƙaƙƙe. Kaga ca suka yi sami'ina kitaban, mun ji wani littafi, littafi ɗaya suka ji shine Ƙur'ani. Kuma shi suka gaskata, kuma suka ce shi Ƙur'anin musaddiqan lima bayna yadayhi. Kenan wannan ke gaya maka buwaya ta Ƙur'ani. Ƙur'anin nan shine hannun mutane kuma shine hannun aljanu. Saboda haka duk wanda ya littafi kayan ƙari kuma akwai buƙatar mu tuhume shi, to ka mana namu ka kawo a batta ka zare ido mun yadda dole, to ina na aljanu? To yaya?
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Ya qaumana, suka ce ya ku mutanenmu, iji aljanu, ajibu da'iyallahi, ku ansawa mai kiran Allah. Duk wanda yake kira zuwa ga Allah kamata ya ku ansa mashi, in ji su aljanu suke gaya ma 'yan uwansu. Wa aminu bihi, kuma ku yadda da shi, shine ku gaskata abin da wannan manzon ya kawo. Yaghfir lakum min zunubikum, domin zai gafarta maku zunubanku shi Allah in kuka yi imani da shi. Sannan wa yujirkum min azabin alim, zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Suka ce matuƙar an yi imani da wannan ƙur'anin za a tsira daga azaba, in ji aljanu suke gaya wa ‘yan uwansu. Ka san malamai ba su rasa abin faɗa, da suka zo daidai nan sai suka ce to aljanu su za a tseratar da su daga azaba amma ba za a shigar da su aljanna ba. Aka ce me dalilin ku? Suka ce ai an ce wa yujirkum min azabin alim, za a tseratar da ku daga azaba, gaba ba a ce sannan sai a shigar da ku aljanna ba. Ita kuma suratul Rahman ƙaryata ka kawai ta zo tana yi, saboda an ɗauko fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban, da aka ɗauko su yaƙinta, da aka ce ana cewa ar-rahmanu allama al-qur'an, khalaqal insana allamahu al-bayan, ash-shamsu wal qamaru bi husban, wan najmu wash-shajaru yasjudan, was samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, alla tadagaw fil mizan wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsiru al-mizan. Sai ya ce mi? Wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam wal habbu zul asfi war rayhan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Jinsi biyu ne. Da aka gama zancen wannan aljanna sai aka ce wa min dunihima jannatani. Kenan Arrahman sai ta ba da labarin da mutane da aljanun duka za su shiga cikin gidan aljanna. Ina fata an gane. Waɗanda aka shigar wuta ma sai aka ce qala dakhulu fi umamin qad khalat min qablikum min aljinn wal insi fi nar. Ina fata an gane. Sai ya ce wa man la yujib da'iyan lahi.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Aljanu suke ƙara bayani suka ce wa man la yujib da'iyan lahi, duk wanda bai ansawa mai kiran Allah ba, to fa laysa bi mu'jizin fil ardi, bashi da hanyar da zai tsira a nan duniya. Wa laysa lahu min dunihi awliya, kuma koma bayan Allah ba zai taɓa samun wani mataimaki ba. Sai Allah ce ire-iren su ula'ika fi dalalin mubin, waɗannan suna cikin bata zahiri. Kaga aljanu sun ji wa'azi sun yi imani nan take har sun zama su ma masu wa'azi ne. Yace yaya?
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بل إنه على كل شيء قدير.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce a walam yarau, shin mutane su ba su gani ba ne, annallah haƙiƙa Allah allazi khalaqa samawati wal arda, shine wanda ya halicci sammai da ƙasa, kuma walam ya'ya bai gajiya ba bi khalqihinna dangane da halitta su, da ya halicce su gajiya ba ta same shi ba. Shine ma'anar walam ya'ya. Shi yasa ya ce ma afa'ayina bil khalqil awwali, shin mun gajiya ne daga halittar farko, mu da muka yi adawa, muka yi samudawa, muka yi ashabul aika, muka yi waɗanda akwai wanda wa'azi kawai sai da ya shekara 950 yana yi. Annabi Nuhu falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman, sai da ya shekara 950 wannan wa'azi yake yi. Haka duk taron nan ba mai shekara 100 ko akwai? To walam ya'ya bi khalqihin bi qadirin ala an yuhyil mauta. Can an yi mutane, ka duba mutanen Irama, Allah da kanshi ya ce allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Mutanen Irama Allah ce ba a halicci wasu kwatankwacin su a cikin wasu garuruwan ba. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce walam ya'ya bi khalqihin, ya ce bi qadirin, kuma shi mai iko ne shi Allah nan ala ayyuhil mauta akan ya raya matattu. Bala haka yake, innahu ala kulli shay'in qadir, shi Allah mai iko ne akan komi. Yace wa yawma yu'radu allazina kafaru.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ce wa yauma, akwai wunin da yu'radul ladzina kafaru ala nari, za a bijiro kafirai a gitta su ga su ga wuta, a ce masu shin alaysa haza bil haqqi, yanzu wannan wuta ba gaskiya bace? Saboda a duniya kun ƙaryata, kun yi abin da kuka ga dama. Sai Allah ce to yanzu ga ku gata, alaysa haza bil haqqi, yanzu wannan ba gaskiya bace? Kaga wannan tambaya ce istifhamu inkari, tambaya ce dan a gaya masu magana, ba wai ana tambaye su ta neman ilimi ba ne. An tambaye su ne kan abin da babu, bai da amsa sai i ko shiru dole. Ƙalu, sai su ce bala wa rabbina, mun tabbatar haƙiƙa duk abin da Ubangijinmu ya faɗi gaskiya ne, wannan wuce gaskiya ne. Ƙala, sai Allah ya ce to fazuqul azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗani azaba sakamakon abin da kuka kasance kuna yi na kafirci. Saboda haka wurin da za a ji tausanku ko a nemi tubanku ko a ba ku uzuri ya ƙare, dama gidan duniya ne. Duk wannan dama, dalilin da yasa ake ma wa'azi saboda ka yi amfani da dama, ka yi amfani da lokaci. Idan ka sake rai ya rabu da uwar jiki, to duk dama kuma ta kubce maka. Wannan ran numfashin da ka kana shine damarka, kana da dama tuba a yafe maka. Hatta zunubin da kai ma idan ka dawo mutumin kirki, sai Allah ya juyar da zunubin ya koma lada saboda gata. Shine yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. Zunubin da kai matuƙar ka tuba tuba ta gaskiya, sai Allah ya ce to shi zunubin a juyar da shi ya koma lada. To wannan damai kawai rai ne kaɗai da Allah ya baka, rai da lafiya su ne kaɗai za su yi ma wannan aikin. Shi ma ba rai kaɗai ba, sai an haɗa shi tare da lafiya. Amma idan kana kwance ka zo gargaran mutuwa, ka rasa yadda za ka yi, alamomin mutuwa sun zo maka, sannan ka ci gaba da tuba, to wannan tuba Allah ce a'a, walaysat at-taubatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul mautu qala inni tubtu al'an. Duk wanda sai da ya ga ya shiga magagin mutuwa sannan ya ci gaba da tuba, ya ci gaba da komawa ga Allah, to wannan kuma Allah ce ba za a saurare shi ba, wannan wayo ne. To sai Allah ya ce fasbir ya Muhammad.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Allah mai girma da kuka ya ce ya kai annabi Muhammad, fasbir, ka yi haƙuri, kama sabara ulul azmi minar rusuli, kamar yadda ma'abuta himma daga cikin annabawa suka yi haƙuri. Don haka wala tasta'jil lahum, kakka nemi gaggawa a yi masu azaba, kai dai yi masu wa'azi kawai. Don haka ashe mai wa'azi ba a da buƙatar ka roƙo wa mutane bala'i, ka dai roƙo masu rahama. Malami mai jagora ba a so magana ɗaya biyu ya ce Allah ya tsine ma albarka, ba a son hakan. Shin zan tambaye ka, idan aka tsine mai, me zaka karu da shi?
Wallahi ba ko.
Hmm? Shi yasa ko mutum zai cutar da kai, da ya cutar da kai a saka ma, gara kai ya cutar da kai.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kawai mutum ne sai ya banke ka da wulbaro, ya ji ma rauni ga kwabri, to a bata nan take sai aka baɗa mai kananzir aka ƙone shi, zai sa take raunin ya warke saboda ai ƙone shi akai? Raunin nan yana nan, dole sai ka je dai amma bandeji amma ɗinki, ka jira ya warke. Ashe tun harko ka bi hanyar da kai ya ma raunin dai. Saboda haka duk wanda zai cutar da kai, ka bi hanyar kai ya cutar da kai. Duk abin da aka yi ma na shawo fansa, to bai sa abun wancan a ce bai faru ba. Ina fata an gane. To haka kai ma mai da'awa, kada ya zamto ka tsine wa mutane ko kai masu mugun bala'i ko ka kira masu baƙar fata, ba a son haka nan. Nan kaga kiran annabi suke suna cewa to yaushe za a yi mana azaba? In kana haza huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Cewa suke kai annabi, in dai da gaske ne kai annabi ne, ce ai mu ruwan azaba yanzu. Sai Allah ya ce to kai annabi fasbir, ka yi haƙuri, kama sabara ulul azmi minar rusuli, kamar yadda ma'abuta himma daga cikin annabawa suka yi haƙuri. Wala tasta'jil lahum, kakka nemi gaggawa a yi masu azaba. In azabai suke zo su yi haƙuri, za ta same su, za ta zo. Ka annahum, kai ka ce su, yawma yarawna ma yu'aduna, ranar da za su ga abin da ake musu alƙawari na azaba, zai zama lam yalbasu, kamar ba su taɓa zannawa duniya ba, illa sa'atan min nahar, face rabin wuni kawai.
Allah ce balagun, wannan isarwa ce. Sai aka kawo khabari aka shafe mubtada, kama ce haza balagun, wannan isarwa ce, a gaya maka abin da zai same ka kahin ka mutu, to ya ishe ka in kana da hankali. Allah ce fa hal yuhlaku, babu waɗanda ake hallakarwa illa alqaumul fasiquna, sai mutane fasikai. Sai ya ce yaya?
سورة القتال مدنية وهي 39 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Suratul Qitali madaniya mai aya 39, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai ya ce, allazina kafaru wa saddu an sabilillahi, waɗanda suka kafirce kuma suka kange mutane ga barin hanyar Allah. Allah ce adalla a amalahum, wannan Allah ya ɓata ayyukansu. Waɗannan laihinsu biyu ne. Farko kafaru, su ɗin sun kafirce, sun ƙi doka Allah. Kuma wasaddu an sabilillahi, sun kange mutane, sun hana su su yi imani. Saboda haka waɗannan laifukan guda biyu, sai Allah ce to dukkan ayyukansu Allah ya gama da su, ranar tashin alkiyama wuta suka yi. Allah shi kare mu. Liyahmilu awzarahum kenan kamilatan yawmal qiyamati wa min awzaril ladzina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Yace yaya?
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani fa, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, kuma wa amanu, suka yi imani, la ilaha illallah, bima nuzzila ala Muhammadin, da abin da aka saukarwa Annabi Muhammadu. Shi Annabi Muhammad kaga bai kagowa, bai faɗin nashi. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin, suka yadda da abin da aka saukarwa Annabi Muhammadu. Ka in ma baka gane ba, sai aka ce wa huwal haqqu min rabbihim, shine gaskiya daga wurin ubangijinsu. Shi Qur'anin shine gaskiya. Sai Allah ce to su waɗannan duk waɗanda suka yi haka, kaffara anhum sayyi'atim, Allah ce za a kankare masu miyagun ayyukansu, wa aslaha balahum, kuma za a gyara ɗabi'unsu da halayensu. Kenan Qur'ani kullum ana kiran ka ka yadda da abin da aka saukarwa Annabi Muhammad. Rage ma Annabi daraja ne ka riƙa cewa shi ma yana haɗin in ya ga dama. Ya zama ɗan aike ne, shi aiko shi aka yi, bai haɗi sai an aiko mai. Wannan shine darajar shi, shine girman shi, shine kiman shi. Ko ɗa da uba ne yanzu a yaba mutum a ce ai shi wane yana ma mahaifin shi biyayya, in ka ga baban shi ya yi magana to bai Musa wannan magana. Amma in aka ce ko baban shi ya magana, shi ma yana yin ta kan shi, ko da ta saba ma ta baban shi. Ƙarara muka kawo fa hadisi guda 100 wanda kowane hadisin guda ɗaya ga ayar da ya saba mawa. Kuma mun ce idan akwai wani malami cikin faɗin duniya, ba mu iyaka ba, muka ce daga inda rana ke hitowa har zuwa inda take faɗuwa, daga arewa har ƙarshen kudu, muka ce in akwai wanda ya ce ba haka ba ne to muna neman shi. Shiru kake ji. Amma uwar rago aka ce shiru. To kai yanzu in tambaye ka, aya ta zo magana Allah, sai a ce ga wani hadisi, shi kuma hadisin ya saba ma aya, sai ka ce wannan hadisin kuma na Annabi ne. Wannan abin ba yaban Annabi kai ba, kana nufin shi annabin yana yin magana ya saba ma aya Allah. Kenan ka ce Annabi ya saba ma aya Allah, Allah ya aiko ya ce a'a, kuma ko magana ka bata faɗi haka ba, aikin ka ya gwada haka. Ina fata an gane. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce to muminai na ƙwarai su ne waɗanda suka yi imani da abin da aka saukarwa Annabi Muhammad. Ya ce zalika bi annal
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce zalika bi annal lazina, dalilin da yasa haka ta faru saboda bi annal lazina kafaru taba'ul batila, su kafirai sun bi ƙarairayi ne, sun bi barna.
Wa annal ladzina amanu, su kuma masu imani, ittaba'ul haqqa min rabbihim, sun bi gaskiya daga wurin ubangijinsu. Kazalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum, kamar haka Allah yake bugawa mutane misalin su, misalin mumine mutanen kirki da misalin mutanen banza. Sai Allah ya ce:
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها.
Allah ya ce fa'iza laqitumul ladzina kafaru, idan kuka haɗu da kafirai a filin daga. Irin waɗannan ayoyin ne 'yan ta'adda suke daddatsowa sai su shirya ƙungiya ta ta'addanci. Duk wata aya da ta kawo maganar sulhu ko zaman lahiya ko matakin dalilin da ke sa a yaƙi, sai su cire dalilin, sai su ɗauko ayar da ta ambaci yaƙin kawai. Irin su qatilul ladzina la yu'minuna bil akhirati, su qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum, su faqatuluhum, su waqatuluhum, ku kashe su kawai, su suke nema. Ina fata an gane. Sai su shirya ƙungiya ta ta'addanci, sai su riƙa jawo ayoyi, kai kuma sai su ɗaukan maka hankali, su baka bam, su ce je ka sa bam ka latsa, wai da ya tashi aljanna kai. Zan tambaye ka, shi bai san aljanna to ya ka yi aike ka? A ce wani buhu ne ke can kan kwana, daloli ne kawai ciki, cike yake shaƙe, ya aika ka? Bai aika ka. To aljanna amma duk girmanta sai ce kai ka je ka latsa abun na bambin ka mutu aljanna kai. To dukkan ayoyin da suke ma magana yaƙi ba suna magana wai ka je ka farma mutane ba, suna magana akan ka yi addininka, waɗanda ba musulmi ba su ma su yi addininsu. Amma in suka taso suka ce za su hana ka ka yi naka addinin, sai Allah ce duk da haka lakum dinukum waliya din. Amma kuma in suka ce za su yaƙe ka akan addinin ka, suka ce ba za ka yi addini ba, in kai he sun yaƙe ka, to fa in qatalukum faqatuluhum, in sun yaƙe ku to wannan kurama. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Idan suka zo suka tsokane ku, to Allah ya ce kak ku kwance kuma ai ta kashe ku. Mun sha buga wannan misalin, idan Allah bai ba ku damar ramawa ba, kenan yaro ɗan shekara 10 in kun kai ku 1000 yana iya zuwa ya kore ku. Idan Allah bai ba ku damar ramawa ba, idan ya ɗauko abun bugu kun kai ku 1000 ba yadda za ku yi da shi. To kenan me yasa Allah ya ba ku dama ta kare kai? Dan ku wanzu ku ɗin a bayan ƙasa ya zama akwai ku. Domin matuƙar ba a ba ku damar kare kai ba, to ba za ku wanzu a bayan ƙasa ba, saboda ƙarar da ku za a yi. To kenan idan kuma ta kama waɗannan waɗanda za su far maku, sai Allah ce to kakku yi cikin jama'a don kakku je ku cutar da wanda bai da dalili, a je a hiddare ni wajen gari, a sa lokaci. Ina fata an gane. Sai Allah ce to fa idza laqitumul ladzina kafaru, idan kuka haɗu da kafirai, sai Allah ya ba ku lago ya ce fa darbar riqab, wuya za ku riƙa bugu, nan ne hankalin mutum ke bacewa. Idan kowa bai fahimci wannan aya ba, dan dambe ya fahimce ta. Dan da ya ga ya kai ma kafa naushi. Ko kuma bai bugun tsakakkai sai in kuskure waye. Akwai umarin kunne, wata jijiya ce nan mahaɗa. Ƙa'ida inda aka buge ta lahiya lahiya, aka buge ta ga sa'a, sai ka kai ƙasa. Shi yasa aka ce fa darbar riqab, ku bugi nan ar-riqab wuya ne. Idan ka zo nan saman wuya daidai wata mahaɗa ce nan jijiya, da an bugi wurin to ƙa'ida mutum zai gigice, hankalin shi zai bace, zai kai ƙasa. Ɗaya kenan. Sai wani wuri kuma sai aka ce ku bugi kanun yatsu, fadribu fawqal anaqi, saman wuya nan, shi wuyan shi kashi ba ƙarƙashin wuyan ba, a'a saman wuyan nan wajen. Sai aka ce wadribu minhum kulla banan, kuma ku bugi kan yatsu. Dalili, shi yatsa ba da shi aka riƙe makami ba, kila ya riƙe takobi ko ya riƙe wani abun bugu, sai ka bugi yatsun, sai ya sakan ma takobin kawai ka ɗauka ka ƙara. Shi ne ƙur'ani yake ba ku laban, shi ne fadarbar riƙa. Ina fata an gane. To nan Allah ne ke ba musulmi lago kenan. Kaga ba aya ta umarce kawai ka je ka yaƙi mutane ba, a'a ana baka dama ka kare kanka ne.
Kar ka je ka bari haka kawai a zo a kashe ka. Baka ji an cewa a iddu lahum masadatu min quwwatin wa min ribatil khayl, ku yi tanadi amma ka ku taba kowa, dan mi? Dan ku kare kanku. Shi yasa duk ƙasar duniya ko ba a taba kashe kowa a ƙasar ba, ba a taba yaƙi ba, to suna da makamai, suna da tankokin yaƙi, suna nan sun aje saboda ko ta ɓaci. Duk ƙasar duniya akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai kayan yaƙi, kuma kayan yaƙin suna nan a rumbun makamai. Idan suka yi espiya kuma waɗannan kayan su za ku je ku maida, sai ku cika kuɗi, sai ku sawo wasu, waɗancan ɗin kuma a narka su a sake yin sabbi. Ina fata an gane. Wai dalilin zaman lafiya a ƙasa bai sa ya zama baku da makamai. To shine nan Qur'ani ke gaya maku, fa idza laqitumul ladzina kafaru, in ku haɗu da kafirai, fa darbar riqab, ku bugi wuya, hatta iza askhantumuhum, har lokacin da kuka yi masu liga-liga, shine kuka yi masu jina-jina, shine ma'ana iza askhantumuhum, kuka kama su jina-jina. Kaji ana cewa ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina, shi kalmar yuskhina din ita ce askhantumuhum ana. Sai Allah ce in kuma su laga-laga, fa shuddul wasaqa, to sai ku dauro su ku taho da su a matsayin bayi. Allah ce fa in an dawo, fa in ma mannan ba'adu, ko dai ku yi masu baiwa daga baya ku ce to shikenan tunda yanzu kun namu mun yahe muku in kun mana alƙawarin za a zanna lafiya da ku. Wa in ma fida'an, ko kuma su ba da fansa ku ce to ba wai mun yafe muku kyauta ba ne, ku ba da kaza ku karɓi, ku kwaci kanku. A ci gaba da haka hatta ta da alharbu auzaraha, har ƙura ta lafa. Ina fata an gane. Fasara mai yanci shine hatta ta ba alharbu auzaraha, har ƙura ta laha. Ta yaya?
ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قاتلوا في سبيل الله فلا يضل أعمالهم.
Ka ji magana. To kawai wani ya zo fasara ya rasa yadda zai yi kalma, haka za ka faɗi kawai ka huta. In ka ce hatta hadde ta ba ta aje alharbu yaƙi auzaraha nauyinta, sai ka gama kai ma baka san abin da kake nihi ba, balle wanda kake gaya mawa. Kai ma kanka baka fahimci abun ba, to ina ga wanda kake gaya mawa, wanda bai san wuri ba ne ke ma kwatance. Ha? Kaga magana ta lalace ko? Shine hatta taba alharbu auzaraha, har kura ta laha shine a bayin yaƙin. Allah ce zalik, wannan magana da kaji an karanta ma haka take. Walau ya sha'ullahu, da Allah ya so, lan tasara minhum, sai Allah ya baku nasara a kansu, ba wai sai kun yaƙe sun ba. Da Allah ya so addu'a kawai za ku yi sai bala'i ya faɗa masu. Sai Allah ce an ce a gwabza ne, walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'din, dan a tace a gane raggon cikin ku, a gane wanda ke yi da gaske akwai wanda da wanda kuma ke yi da ƙarya. Wallazina qatalu fi sabilillah, waɗanda suka yi jihadi dan yaɗa hanyar Allah, falan yudilla a'malahum, Allah ba zai bata ayyukansu ba. Sai ya ce yaya?
سيهديهم ويصلح بالهم.
Ya ce sayahdihim, da sannu Allah zai shiryar da su, wa yuslihu balahum, kuma zai gyara ɗabi'unsu. Kuma
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Yudkhiluhum aljannata, kuma zai shigar da su gidan aljanna, arrafa halahum, wanda tuni ya sanar da su ita a cikin surori da dama, irin su iza waqa, irin su ar-rahman. Shine Allah yayi bayanin yadda aljanna take, shine arrafa halahum. Wasu sun fassara kuma a'a, an sanar da su ita ne cewa da an ce ku tashi ku tafi aljanna, wai ko ba a gwada maka hanya ba za ka iya ganewa. Wannan babu shakku a cikin haka, tunda Allah ya ce zai ni'imtar da kai, ya sanar da kai abin da baka sani ba. Amma Allah ya gaya maka akwai mala'iku masu rakiya ai su kai dan wuta, su kai dan aljanna. Saboda haka wa yudkhiluhum aljannata arrafa lahum, kenan surori da dama cikin Qur'ani sun yi bayanin aljanna. Ina fata an gane. Sai ya ce yaya?
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, in tansurullaha, idan kuka taimaki addinin Allah, Allah ya yi alkawari yansurkum, shi kuma zai taimake ku. Kaga kalmai nan ma cewa ta in tansurullaha, in kuka taimaki Allah, kenan ya zaka ka taimaki Allah? Ba ka iya taimakon Allah. Amma me ayat take nufi? In tansurullaha, in kuka taimaki addinin Allah, shi kuma Allah ya yi alkawari yansurkum, zai taimake ku, wa yusabbit aqdamakum, zai tabbatar duga duga ku kan imani. Kenan Duk abin da ka yi na alkhairi, ko da ɗan adam ka yi mawa, to shi Allah ya gaya maka shi ka yi mawa. Idan ka samu gajiyayye sai ka ɗauki sadaka ka bashi, kai a ganinka gajiyayye ya ansa, amma Allah ce ni na anshi wannan sadaka. Alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqati. Allah shi yake ansa wannan sadakokin. Kenan duk sanda ka taimaki addini, makaranta ne, masallaci ne, a'a talaka ne wanda baya da shi, wata ƙasa ce ta shiga wani hali, wata ƙasa ta je ta taimake ta, duk abin da kuke yi na gudunmuwa, Allah ce ni zan maku sakamakon shi. Ya ce yaya?
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Gaba ƙarasa.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Allah ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, fata'san lahum, halaka ta tabbata gare su. Kalmar ta'san bari mu mata tsagar rama. Na farko, at-ta'su yana da ma'anar rubushi na azaba. At-ta'su yana da ma'ana wato ta halaka, shine kamar a ce kalmar khaba ma'anarsu ɗaya da at-ta'su. Kalmar khaba wadda ta zo so huɗu cikin Qur'ani, wanda aka ce wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid, aka ce wa qad khaba man iftari, wa qad khaba man hamala zulma, wa qad khaba man dassaha. Haka ne, kalmar khaba ana nufin wanda ya halaka. To sai Allah ya ce fata'san lahum, halaka ta tabbata gare su su kafirai, kuma wa adalla a'malahum, Allah ya ɓata ayyukansu. Me dalili? Zalika bi annahum karihu ma anzalallahu, sun ki abin da Allah ya saukar, ba fa abin da malamai suka rubuta ba, a'a, karihu ma anzalallahu, sun ki abin da Allah ya saukar. Dalilin haka fa ahbada a'malahum, sai Allah ya bata ayyukansu. Kenan dan ka ki abin da wani ya rubuta, Allah baka da matsala. Abin da yasa wannan bala'in ya same su, bi annahum karihu ma anzalallahu, saboda sun ki abin da Allah ya saukar, nan ne kai laifi. Ina fata an gane. Muna fata Allah shi taimake mu. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu. Allah kai mana arzikin duniya, kai mana na lahira, ka sa mu gama da duniya lafiya lafiya da kwanciyar hankali, suturu falla falla, mata masu kyau masu imani, aljanna ɗiba farko. Allah kai mana haka.
Amin.
Ta yaya?
Allah amsa.
Ta mai tambaya take cewa date ko yau 25, ka shirya Malam Bashir kwamfuta, yau 25 ga watan uku shekara 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Yawwa, kuma darasi na uku a cikin wannan tafsiri na Ramadan, za mu ansa tambayoyin wannan rana. Mi Alaramma, mai tambaya take cewa?
Mai tambaya na farko ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam, da fatan an sha ruwa lafiya, kuma muna fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Na'am.
Ya ce malam, ni ina tambaya ne akan dabbar da ta harɗe sai ya zama ba ta kai ga mutuwa ba, aka zo aka same ta, ya ce zan iya yanka ko jira zan yi har sai ta dawo hayyacinta?
To malamai sun yi wannan tafsirin ɓangarori da dama. Akwai waɗanda cikin waɗanda aka lissafa ɗin nan, hurrimat alaikumul maitatu.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق.
Da kyau. Ya isa. Allah ce hurrimat alaikumul maitatu, lalle an haramta maku mushe, cin mushe haramun ne. Me mushe? Abinda ba a yanka ba, wanda kuma an shar'anta mashi yanka, sai ba a yanka shi ba ya mutu, ya zama mushe, haramun ne. Waddamu, sai kuma jini, a tatsi jini, shi jinin ya daskare, a yi amfani da shi wajen ci, shi ma haramun ne. Kamar yadda daga cikin kafirai akwai waɗanda suke haka, Yahudawa da suke tatsar jinin su daskarar da shi kamar anta su soya, sai Allah ce wannan abun haramun ne. Wala hamul khinziri, haka naman alade shi ma haramun ne.
Wa ma uhilla li ghairi llahi bih, da abin da aka ɗaga sauti wurin yankan shi, aka kira sunan wani ba Allah ba aka yanka shi, shi ma haramun ne. Abin da ake nufi uhilla shine arrafu saut, shine raf'u sauti, raf'u sauti wato mudafun wa mudafun ilayhi kenan. To sai gaba, wal munkhaliqatu, wato ratayayya harɗaɗɗa, ita ce wadda kai magana yanzu. Abun dabbar da ta zo ta harɗe kanta sai igiya ta murɗe ta sai ta mutu, to in an tadda ta mutu haramun ne a ci ta. Amma sai wasu malamai suka ce idan an tadda ta da rai za a jira a gane harɗe wannan ce ta kashe ta ko dai. To idan dai an tadda ta da sauran rai ka bi da wuka kawai. Wal mawquzatu, sai jefaffiya wadda aka sa wani abun jifa aka jefe ta sai ta tuntsure ta faɗi tana halbe halbe, inda sauran rai a bita da wuka. Ina fata an gane. Shine ma'anar wal mutar, wato da aka ce wal munkhaniqatu wal mawquza, al mawquza shine wanda aka jefa din. Wal mutaraddiyatu, sai mai gangarowa wadda ta hau kan wani tsauni ko wani dutse, tana cikin kiyo kawai ta taka wani dutse sai ya darzo sai ta faɗo. Ita ma in an tadda ta dare a bita da yanka, ba za a ce a jira a ga menene ya kashe ta ba. Wanda da dama gaskiya akwai waɗanda malamai na tafsiri da sun fasara a hakan. Ina fata an gane. Sannan gaba sai ya ce wannan ɗihatu, sai sokakkiya wadda dabba ya uwarta ta soke ta. To wannan tunkuyin da ya uwarta ta yi mata sai ta faɗi, shi ma inda sauran rai a yanka, in ta mutu kuma ta zama musu. Wa ma akala sabu'u, sai abin da dabba mai farauta daga cikin dabbobi, daga cikin dabbobi masu farauta zaki na ciki, damusa tana ciki, shaho yana ciki, mage na ciki, kare na ciki. Akwai dabbobi da ana yin farauta da su. To dabban nan da ta je ta kaima wannan abu da ruma ka ta kai farauta da ita, to da ka zo saki ka ambaci sunan Allah, dama an ce ku sanar da su fakulu mimma zukira smullahi alaihi, sannan kuma an ce in kun zo sakin dabban nan sai ku faɗi sunan Allah. To in kun tu'allimuna hunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci abin da suka kama muku. To a nan ko da ka sake ta ka ce bismillah sai ka tadda ta kashe wannan abun ya mutu, to wannan shi halak ne a wurinka. Sai dai sai ya zama ba sakin ta kai da niyyar farauta ba, tunda aikin ta ne farauta, kawai sai dai ka ganta da dabbai ta dawo da ita, to wannan baka sake ta tare da sunan Allah ba, ba za a ci ba. Ina fata an gane. So don haka tambaye shi da ya ce idan abu ya harɗe kanshi za a jira ne, to ba za a jira ba, za a yanka shi don ka amfana da shi. Ina fata an gane. To yaya?
Mai tambaya ta gaba ya aiko ta ne ta WhatsApp. Ya ce, malam, ina da tambaya, na ji an yi tambayar kare a jiya. Ya ce, to malam, ya halatta idan mutum ya kiwata kare ya saida ya ci kuɗin?
To akwai malaman da suka yi istinbadi cewa ai dalilin ba a cin shi to ba za a ci kuɗin shi ba. Sai in tambaye ka, jakkiwa da doki. Jakki da doki ana ci kuɗin suwa? Saboda haka mu lura da wani abu, akwai abun da a yankin ku an saba da shi, akwai abun da ba a saba da shi ba. To abun da nake jawo hankalinka, abubuwan da ka san ba a saba da su a yankin ku ba, kuma ba umarni aka ba ka aka ce lallai sai ka yi su ba, kuma sai ka gane in ka yi za su taɓa ma mutunci, to ka bar su yahi. Sai wani abun ba umarninka aka yi aka ce lallai ka yi shi ba, to tunda ba umarnin shi aka yi ba, shi in baka yi shi ba ka yi laifi. Kawai abu ne wanda ba al'ada ku ba ne, amma ba haramun ba ne, amma al'ada ko na abu ba al'ada ku ba ne. Bari ma misali, kamar shot da wando, kawai ka sanyo shot da wando ba hula, haramun ne? To amma yanzu zan tambaye ku, bari tunda Katsina muke, bari mu misali da Katsina. Babban limamin juma'a na sarki na Katsina, juma'a na yi kawai sai dai aka gan shi da shadda wando ya riko sandar shi da zai huɗu ba.
Ya sa laktayin. Saboda Allah in ya zo abun ba za a gan shi bambaran kwai mace da suna Garba. To amma ina son tambaye ka, shin haramun ne? Ba haramun ba ne, amma abin ya zama wani iri. Ko ni da zan wa'azin nan dai sai aka riƙa cewa a buɗa ga malam na ya iso. Ana waiwaya sai da aka gani da shadda wando. Haramun ne? Amma abin kun san bai kyau ba. To da haka duk abin da ka gano cewa zai ja ma magana, kuma abin ba umarni aka baka aka ce ka yi shi ba, a'a kawai dai abu ne na halal, ƙyale shi, saboda yana iya taɓa mutuncinka. Da masu ilimi da jahilai suwa suka yi yawa, walakin da aka tara nasu la ya'lamun. Waɗanda suka san ayar da ta halatta wannan abu su ne kaɗan, jahilai su suka yi yawa. To zai zama kaf gaba ɗaya ba su ganin mutunci da kuma za su je su ta yi da kai, kuma abin ba umarni aka baka aka ce ka yi shi ba. Saboda haka mai hankali da wayo da dubara da iya zaman duniya, duk abin da ya gane ba al'adar yankin su ba ne kuma ba umarni aka ba shi abin ba, bai yin shi. Ina fata an gane. Ba ni na ce maka kare halak ba ne na kawo aya, to ina nawo? Ina kare na? Aya kamata in tawo da shi ku ga ya biyo ne yana kada bindi ya tsaya gindin mumbari, in na gama wa'azi mu tai gida. Ba haramun ba ne, amma ban yin kare, ban yi shi ba kuma ban yi, kuma ba haram ba ne. Ina so ka gane umarni, ka gane halak. Abu sai ya zama halak ne, amma akwai halak ɗin da an yi amfani da ita a yankin ku, akwai wata halak wanda ita kuma ba a damu da ita a yankin ku ba. Har ma kila wannan halak ɗin akwai waɗanda ba musulmi ba sun yi yin abun, an yi ganin shi wurin su, amma ba haramun ba ne, amma sun yi yin shi. Ina fata an gane karatun. Abu ne wanda ba musulmi ba sun yi shi, amma kuma ba haram ba ne wurin ku. Yanzu Qur'ani ya baka dama ka auri ahlul kitab, waɗanda su ba su yarda da Qur'ani da Annabi Muhammad ba, amma ahlul kitabi ne cikin suratul Nisa'i, haka ne? To amma ba umarni aka baka ba. Wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum, daga cikin ahlul kitab, haka ne? To amma yanzu ka sani kai ka san kai abin ka ja magana, amma tunda ba umarni aka baka aka ce lalle sai ka yi ba, ina ruwanka? Ka kama gabanka. Shi zaman duniya da zaman unguwa da zaman gari shi kan shi iya shi ake da zama cikin al'umma. Akwai wanda yanzu shi dan uwa ne, dalilin irin wannan murɗaɗɗen halin zai sa duk aki Qur'ani. Saboda kawai zai samu wani murɗaɗɗen abu wanda ba hoye yin shi ba, kawai ce shi wannan abu shi zai riƙa yi, ai ba Allah bai hana ba. Dalilin shi duk a tsani wanda ya ce Qur'ani, saboda ya samu wasu murɗaɗɗun abubuwa waɗanda ba haramun ba ne, amma kwata-kwata abubuwan baƙi ne ba a saba ganin su ba, kawai ya ce wannan abu shi ne al'ada shi ma kawai. To kai a son samun ka, an san da'awa ba lallai kowa yadda ba, amma dan Allah in kana yi ba daɗi kaga ana yadda, ana fahimta, ana ganewa. Ina fata an gane. To idan ka sassafta abubuwa sai ka samu abokan da za ku haɗu ku yi addini. Kun manta wannan tafsirin da muke yi da ƙasa muke yi shi, amma bunƙasa abun da ya zama al'umma daga ko'ina, maza da mata, yara da manya, sai ka dage ma ka gane inda muke, sai muka ga ya dace a sa bari. Kai da ka zo kana yin wa'azi, in son samun ka ne al'umma su gane ba su ki ganewa ba. In son samun ka, shin wanda ya gane kai ka san hanyar rahama ce ya samu, ko ba haka ba? Wanda ya ki ganewa kuma ka san ya bata, haka ne? To kai son ka a bata ko a shiryu? To tunda shiryuwa ce kake riƙe da ita, akwai abubuwan da alkhairi ne kake rungume da su, amma sai kai wani hali da za a watsar da wannan alkhairin saboda wannan halin naka. Ina fata an gane. Saboda haka duk abun da ka lura ba al'adar yankin ku ba ne, kuma abun nan ba umarni na dole ba ne, ya tabbatun shi. Ta yaya?
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, ni ɗan kasuwa ne, sai wani bawan Allah ya zo wuri na muka yi ciniki, ya sai kaya na 150,000, sai ban 90,000. Sai bayan sati biyu sai ya dawo ya ce ya fasa, bayan kuma ni na kashe wannan kuɗi 90,000 da ya bani. Ya ce to me matsayina da wannan mutum?
To.
To ina fata kun fahimci tambayar nan. Abu ne aka saya 150,000, sai aka bashi 90,000, sauran 60 kenan ko? Da sati ya dawo sai ya zo ya ce ma yaya? Ya ce ya fasa. Saboda haka yanzu ya